Amma duk garin shirka ake yi. Kai ya kake gani yau? A duk Najeriya ana demokradiyya ko? To sai ka zo ka ce ba za a yi ba. Wani yake ganin kamar ba za ka iya ba. Wallahi mu za mu yi nasara. Wallahi duk faɗuwa za su yi. Wallahi kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara, in dai muka tsaya, wallahi sai mu yi nasara. Duk wayannan masu surutun banzan da wofi, tun a wajen mutuwa su yi nadama. Tun a wajen mutuwa su nadama. A banza ku gama ihun demokradiyya, yan demokradiyya su fi ku su bindige ku. Me amfanin shi? Kama ka su kulle su wulaƙanta ka. Me amfanin shi? Ba shi da amfani. Shi sa aka ce in kai isharan masallaci sai kai me? Sai kai ta kasuwa. To abu na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sami su ne me? Suna bautan wani koma bayan Allah. Yau akwai wanda suke ko babu? Akwai. Shi za ga muku za mu dinga yi muna me cuɗawa ne. Ɗan ɗari ku bautan wa suke yi? Wa suke kira suka shiga matsala? Su ba salihai suke kira ba, mushrikai suke kira. A Tijjani da Inyasi mushrikai ne, arna ne. Wa suke kiran salihai? Salihai za mu iya cewa 'yan Ƙadiriya su suke kiran salihai. Domin Abdulkadir Jelani malaman tarihi sun nuna mutumin kirki ne. Amma Inyasi Tijjani fa tsinanu ɗagutai ne, ba mutanen kirki ba ne. Ba mutanen kirki ba ne. Akwai wanda ya sha manta ɗarika ne. A ai mu karatunmu ne in bai zo ba. Hawa hawa ne. Amma wannan littafin ta taɓa uban kowa. Kowa sai ya je a jikinsa. Saboda haka 'yan ɗariku ba ma mutanen kirki suke kira ba. Tijjani kowa ya san tarihinsa, Inyasi kowa ya san tarihinsa. To ba shi suke kira ba. To su can an samu mushrikan Maka suna kira me waliyai ne da kuma me da kuma bayin Allah na ƙwarai. Amma mu yanda dukun da muka zo 'yan iska suke kira, masu kuɗin jabu ko su suke kira. Lokacin da muka zo ga fara karatu sai ga 'yan izala ko ina ana ma a gaji wancan sakaran ba wanda mu ta duka 'yan ɗarika kai. Allah ya kiyaye. Aka ce maka mutum sakare ne bai san ma yadda ya dusa ba. Wato shi aka duk babu da lokaci ne, ɗarika kawai za mu zo mu duka. Shi ka san bawa ne nan aka ɗaura shi. Duk malaman nan sun ɗaura su akan abin da za su yi. Kowa kowa a ce kai ga wanda in ya taɓa mu ka taɓa shi, kai wannan, kai wannan. Mu ba bayin kowa ba ne. Mun sha faɗa ba mu zo kare kowane malami a Najeriya ba. Ba mu zo kare kujerar ƙungiya ɗarikan kowa ba. Wallahi mu zo karantar da addinin da manzon Allah ya zo da shi ne. Ko ta maka daɗi ko ba ta maka daɗi ba, kuma ba inda za ka yi. Shi ne kawai. Sai Malam Muhammad bin Abdullah ce annahum yata'abbaduna bi ishraki salihin fi du'a'illahi wa ibadati. Suna yi wa Allah shirka wajen roƙo da wajen ibada da salihan bayi. Yuriduna shafa'atahum inda Allahi. Ka ji fa. Me suke yi? Wai suna me buƙatan ceton waye wannan bayin a wajen Allah ne. Tsaya ku ji asalin ɗarika da sufanci da wa'annan mushrikan Maka mai tunaninsu. Cewa suka yi mu zunubai sun mana yawa, ba za mu iya me ba za mu iya isa wajen Allah ba. Ga wasu bayan kirki da suka mutu ba mu kama kafa da su su me su kai mu kusa da Allah. Lala wannan jahilci ko ba jahilci ba? A ya kai manzon Allah bai musu uzuri ba. Ya kai ba mu ji manzon Allah ya musu uzuri ba. Sai mala ya ce li zannihim, saboda zatansu, jahilci yake kawo zato. Sai da zatansu anna Allah yuhibbu zalika. Su a zatansu abin da suke yi Allah subhanahu wataala yana me yana ƙaunar haka, yana son haka. Wa anna salihina yuhibbuna.